Saƙon na al'umma ne.
A bisa la'akari da dokar hukumar ƙayyade wutar lantarki ta ƙasa, wato Nigerian Electricity Regulatory Commission, mai cewa kwastoma na da haƙƙin jayayya da kuɗin wutar lantarki da aka kawo mashi idan ya san bai sha wutan wannan kuɗin ba. Haka kuma ba za a yanke wa kwastoma wuta ba ba tare da an sanar da shi a rubuce ba. A bisa lura da yadda sabon manajan Kaduna Electric ya rage lokutan ba da wuta ga kwastomomi daga tsawon awa 20 zuwa awa 7 a rana. Don haka tunda wutar ta ragu da tsawon awa 13 a rana, wanda ya jefa jama'a cikin halin ƙaƙanikayi, musamman a wannan lokaci na zafi da kuma azumin watan Ramadana, inda jama'a suke buƙatar ruwan sanyi da ƙanƙara don sanyaya maƙoshinsu. Haka kuma rashin wutan ya yi sanadiyyar ragowar kuɗin shiga ga masu sana'o'i wanda suka dogara da wutar lantarkin. A bisa waɗannan dalilai, Kebbi Update take ba da shawara, tunda wutar lantarkin ta ragu da kashi 75, ya zama wajibi mu rage kuɗin wutan da muke biya da kashi 75. Ma'ana, idan kana biyan ₦10,000 a wata, yanzu sai ka koma biyan ₦2,500. Mu tuna cewa dokar hukumar ƙayyade wutar lantarki ta ƙasa, wato NERC, ta haramta wa Kaduna Electric yanke wuta na kwastoma ba tare da ta sanar da shi a rubuce ba. Don haka muna kira ga jama'ar jihar Kebbi da kada su yarda a yanke musu wuta ba tare da an sanar da su a rubuce ba. Mu sani wannan hukunci da muka ɗauka ya zama wajibi a gare mu domin samun daidaito tsakanin kwastomomi na Kaduna Electric da kuma hukumar Kaduna Electric don samun wuta kamar yadda ya kamata. Wutar lantarki da Kaduna Electric take bamu wuta ne wanda muke siya da kuɗinmu, don haka idan ba su bamu ita ba, ba za mu biya kuɗi ba. Daga ƙarshe, Kebbi Update ba ta goyon baya duk wani nau'i na tashin hankali a cikin al'umma.
Saƙon na al'umma ne, so asali irin na gaske shi muke maka. Ƙauna da nuna ƙauna dukka mun maka. Kishi da ba iri ne mun gwada maka.